To masu kallonmu da kuma bibiyan mu a wannan dandali na Naji Na Gani da ke kawo muku rahotanni kai tsaye daga birnin tarayyar Najeriya inda ake gudanar da zaɓen jihohi. Yanzu haka kai tsaye za mu sake waiwaya wakilanmu da suke jihohi da kuma babban birnin tarayya, duk da yake ba a zaɓe a birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da kawo muku ko kuma kai ku inda ake waɗannan zaɓuka domin kuma ku ji ku gani. Nan gaba kaɗan zan sada ku da wakilanmu da suke wurare daban-daban na Najeriya domin mu nuna muku abin da ke wakana a mazaɓu. Zuwa an jima kaɗan za mu nufi birnin Kano inda wakiliyarmu Baraka Bashir take jira domin kawo muku rahotanni. Baraka, muna sai ki shirya, nan gaba kaɗan zan dawo gare ki. Idan kin isa mazaɓa, zan kai masu sauraro inda kike domin su ma su ji su gani. Nan bayan Baraka ya yiwu mu nufi birnin tarayya Abuja, duk da yake ba a gudanar da zaɓe a birnin tarayya Abuja, amma wakilanmu suna nan tare da masu sharhi kan lamura waɗanda za su yi mana fashin baki akan wannan zaɓe da kuma harkokin siyasa a Najeriya. Yanzu haka dai muna jiran wakilinmu Baraka Bashir ta isa mazaɓa inda za ta kai ku kuma ku ji ku gani. To madalla, bisa ga dukkan alamu mun samu kama layin wakiliyarmu Baraka Bashir a birnin Kano, jihar Kano, inda ta isa wata mazaɓa yanzu. Baraka, barka da sake shigowa wannan dandali. Ina kike kuma wace mazaɓa kike, me kika ji kika gani?
To barkanmu da sake saduwa da ku. A yanzu haka ina mazaɓar Red Cross. A wancan karon a na zaɓen shugaban ƙasa, wannan mazaɓa sun fuskanci ƙalubale da dama. Domin wancan karon har kusan azahar ba a kawo musu kayan aiki ba, kuma tun safiya al'umma da suke zaɓe a wannan mazaɓa suka iso wannan mazaɓa suna ta jira, suna ta jira har suka tare. To wannan karon abin mamaki gashi na tar da an sun fara zaɓen da wuri, da dama ma har sun gama babu cunkoso kamar na wancan karon, kuma na ga an zuba jami'an tsaro da dama. Tare da ni ma akwai wani bawan Allah wanda a wancan karon ya dinga damun mu da kiran cewa mazaɓarsu har yanzu shiru shiru, gashi nan za mu ɗan tattauna da shi. To ya sunan malamin zaka?
Sunana Muhammad Abubakar.
To Malam Ahmadu, wancan karon wannan mazaɓa kun fuskanci ƙalubale da dama, ko zaka ba mu labari wani irin ƙalubale aka fuskanta?
To ƙalubale da aka fuskanta a wancan karon, mutane gaskiya tun 7 mu nan muka shigo nan gurin. Muka shigo 7, 8, 9, 10, ana za a zo, za a zo. Akwati dai bai shigo mana nan gurin ba sai kusan 12 kusan da wajen 20. Da aka zo ma kafin a rarraba an ɗau tsawon lokaci. To kuma daga baya dai alhamdulillah aka ta ci gaba da zaɓe kamar yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah komai dai lafiya lau da jami'an tsaro isassu, kuma jami'an tsaro kowa da su da masu zaɓe lafiya lau, babu wani hatsaniya da aka samu, lami lafiya.
To wannan karo wajen ƙarfe nawa aka fara tantancewa kuma har kuka fara kaɗa ƙuri'a?
Eh, wannan karan an fara ya kai kusan wajen 9 saura aka fara. Aka fara tantancewa ma aka fara zaɓen gaba ki ɗayansa, kuma babu matsala, alhamdulillah. Gashi nan kina gani mutane ma wasu duk an tattafi, ni ɗin nan ma har na gama.
To wajen ƙarfe nawa ka zo wannan karon, kuma ya za ka iya mana bayani wannan kowa mutane a wannan lokaci da wancan lokaci akwai bambanci? Kana ga abin da aka samu a wancan karon bai sa mutane sun tare ba?
Eh, na shigo wannan nan kusan ƙarfe 8:30. Kuma a gaskiya cincirin da mutane da aka samu a wancan karon wannan ba a same shi ba. Ina ganin saboda damuwa da mutane suka shiga wancan karon, sun yi sammako sun zo babu kayan aiki, ba fara da wuri ba, su ce watakila kar su shigo da wuri, su bari sai an jima sannan su fara, saboda yanayin wancan karon an sha wahala, an sha zama ba zo da kaya da wuri ba. Don mutane da ke gani yanzu a nan akalla ba su fi kashi 1 bisa 5 na wancan karon ba. Don wancan karon war haka nan gurin ba masaka tsinke kaman kasuwa. To mu sani watakila wannan damuwa ne yasa mutane suke kirin fitowa da wuri, za su ce sai an jima can da hantsi rana ta yi wajen 10 zuwa sama watakila su fara fitowa.
Eh, to a wancan karon kuma kai da muka zo mun gani, kuma kai ma kai mana bayani kafin isowar mu cewar babu jami'an tsaro. Wannan karon shin yaya jami'an tsaro? Ni da na zo na ga jami'an tsaro, na ga mutane sun fi shida jami'an tsaro da na gani saɓanin wancan karon.
A jami'an tsaro wancan karan akwai su sosai, sai dai shigowa ne dai haka ne da wuri ba, amma ban kai wannan karan ga sanin alhamdulillah sun cika gurin ko ina da akwai. Kuma komai na tafiya lafiya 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 lau, ba matsala tsakanin su da masu zaɓe da kuma masu aikin zaɓe, lafiya lau, babu wani matsala. Akwai jami'an tsaro.
Shin kana ga zuba jami'an tsaron nan da aka yana da alaƙa da ƙorafin da wannan kuka yi, tunda wannan mazaɓa tana cikin tsakiyar masu hannu da shuni?
Eh to, za zai iya zama haka ɗin, saboda kin ga guri ne wanda yake gashi GRA ne na farko, na biyu kuma kin ga akwai ɗan adam a gurin da yawa, domin tana ƙarshen mazaɓar Giginyu wato. Zai iya zama haka ɗin tunda guri ne wanda yake mai girman gaske.
To ina batun kayan aiki, BVAS ɗin ku wannan karon bai ba da matsala ba?
Habiba sun ba ba da matsala ba, kayan aiki duk lafiya lau, ba wanda ya ba da matsala, komai lafiya lau, ba kamar wancan karan ba.
To masu kallon mu, kun ji abin da wannan bawan Allah ya ce, saɓanin wancan lokaci na zaɓen shugaban ƙasa, wannan karon sai dai suke son barka, komi lafiya lau, an zuba isassun jami'an tsaro, kayan aikin su lafiya lau. Kuma ni kamar yadda sunan shirin yake, na ji na gani da ido na, na ga cewa ma'aikatan dukansu akan kujeru suke zaune, ga kayan aiki nan kowa yana aiki, ga wani akwati nan na 30 da wani abu, na ga ba ma kowa a nan wajen. Za mu ɗan matsa da ku domin ku gani ba kowa a wajen, ƙila an kammala, ƙila kuma mutane ba su zo ba kamar yadda aka yi tsammanin cewa kayan aiki ba za su zo a kan lokaci ba wancan zaɓen. Salamu alaikum. To wannan an kun gama ne ko mutane ba su zo ba ne? Yan jarida ne. Wa alaikum salam. To masu kallon mu, kuna kallon wannan dai akwati na 30. 137. Okay, can you introduce yourself?
Jimoh Mohammed Okosu. I'm a youth corper in Kano.
So what happened? I can't see any queue here in your polling unit.
Because the polling unit is a new polling unit created to reduce the population of the other polling units. So that is why the number of people that registered are not much. They are 14 the number for this the polling unit 137. So that's, yeah, 137. That's why the population was not much because it's a new Yes.
Polling. Is it that people are not aware that they are in this polling unit or what?
No, They are aware. Maybe I don't know the reason why they decided not to come, because the presidential election, they turned up a little bit more than the governorship.
Yeah, and I learned that, and I came during the presidential election, there was a bit hiccup here. They started very late. Can you attribute the late coming to what happened?
What Happened is that when we are in GDU, where we took the material, and they delayed, the INEC delayed before they bring the material to us. So it was 6 in the morning before we received the material. So before we could get here, they had to sort the material Different places. So by the time we left the way to this place, it was already maybe to 12. That's why the delay happened.
So far, have you accredited any person and how many have you accredited and how many have voted so far?
Yes, We have accredited two people out of 14 and two people have voted. The two have already voted.
So now you are left with 12 people. So how can you assess this gubernatorial election and that of the presidential in terms of everything?
Okay, in terms of everything, the logistics now is a little bit more than the presidential aspect. So because today we received, they came very early. They came around 8 to 10 o'clock in the night. So everything was open. We set the material and we received material in the normal way. We then to receive it, and everything was okay. But what actually happened is what I observed the presidential election compared to this one was that by that election, there's other languages that in Kano here. So they turn up to try to vote for their candidate. But in this aspect, this in Kano, this maybe they decide that it's less for Kano people to decide who they will vote for for their government. So that is what actually happened. Maybe the tribalism or ethnicity also play a role Yes, and also.
in the presidential. But now you don't think that tribalism or ethnicity is not playing a role here?
No, what I see so far is individual and saying that they are coming out to vote for their candidate.
Okay, compared to the presidential, which one people turn out more?
No, it's presidential.
To na sa zuciya Baraka za ta yi bayani a loto-loto ta shigo tana bayanin Turanci, amma suna ta doguwar hira, tana tambayan shi yadda aka gudanar da zaɓe idan zai kwatanta da lokacin baya, tana tambayan shi mutane nawa suka zuwa suka tantance aka.
To masu kallon mu, kun ji bayanin da wannan bawan Allah ya yi mana, ma'aikacin hukumar INEC. Ya ce wannan karo ba a zo kamar yadda aka zo a na shugaban ƙasa ba. A na shugaban ƙasa mutane sun fi fitowa, an zo da dama da yake nan tsakiyar gari ne kuma akwai ƙabilu da dama. Ya ce ƙila yana tunanin ko harshe da kuma addini ya taka rawa a na shugaban ƙasa an fi fitowa. Wannan kuma gaba ɗaya harka ce ta jihar Kano. Ƙila a wancan abin da ya sa aka fi fitowa kenan. A wannan kuma ya rage ga al'ummar jihar Kano su zaɓi wanda suke tunanin zai wakilce su a shekaru 4 masu zuwa. Ya ce kuma wannan karan ba a samu matsala ba, wancan karan sun samu matsala, an ɗan samu matsala musamman wajen isowar kayan aiki. A wannan lokaci an ɗan magance wannan matsala, mutane sun zo da wuri, kuma wannan akwatin nasa an raba, mutane 14 ne a ciki, kuma tun da safe da suka zo mutum biyu ne kaɗai suka zo aka tantance su suka yi zaɓen su, suna jiran mutum 12 ba su ƙaraso ba. Za mu sake ɗan zagawa da ku akwatunan ku ga yadda abin yake wakana. Gaskiya ba a cika ba kamar wancan lokaci. Ga wani bawan Allah na, bari mu ɗan tattauna da shi ko zai ce wani abu. Ai ka yi zaɓe? Ya suna malamin? Malam Suleiman, ƙarfe nawa aka zo wannan waje? Ƙarfe 10. To da ka zo ka ba mu labari me ka gani idan ka kwatanta da wancan zaɓen.
Abin da na gani ke ma yanzu ai gashi kina gani. To alhamdulillah, a wannan karan dai an fara zaɓe da wuri ba kamar wancan ba. Na shugaban ƙasa ina ji sai da suka kai ƙarfe 11 ba fara zaɓe ba. Amma alhamdulillah ni na zo ƙarfe 10 kuma na same ta fara aiki. To a yau ita kuma na tafi.
An tantance ka? Kana kan layi. Kenan wannan karon za ku iya cewa son barka kenan. To masu kallon mu, kun ji abin da wannan bawan Allah yake cewa, yana kan layi yana jira layi ya zo kansa domin a tantance shi. Ya zo wajen ƙarfe 10 saɓanin wancan lokaci, ya tar da aiki komi na tafiya yadda ya kamata. Za mu zaga da ku. Mutane dai suna kan layi suna sauraro. Ko za ka ce wani abu? Na ga bakinka da motsi. Eh?
Allah ya ba mu sa'a.
Mu je kusa.
Ko za ka ce wani abu ne? Ga wani bawan Allah nan. To ya sunan malamin? Za ka kalli nan. Ƙarfe nawa aka zo wannan mazaɓa? An tantance ka?
Eh, an tantance ni, na yi zaɓe ma, alhamdulillah yanzu.
Ƙarfe nawa ka zo?
Na zo kamar ƙarfe 10 da minti 5. Na kuma yi zaɓe na lafiya, na gama lafiya.
To idan za ka kwatanta da wancan lokaci?
Gaskiya wancan lokaci ba a kawo kayan aiki da wuri ba, wajen 11 da minti 10 aka kawo kayan aiki, ba a fara zaɓen sai wajen 1 saura. Yanzu kuma gashi an kawo kayan aiki da wuri, gashi har mutane suna ta yi suna tafiya kuma alhamdulillah.
To ka yi zaɓe, me kake jira ba ka tafi ba?
Eh, yanzu abin da nake jira kawai na yi zaɓe na ba muna gaisa da ƴan uwana kawai zan wuce tunda an yi zaɓe lafiya.
Ca nake kai ma irin wanda za ku ce sai an kasa an tsare mu.
A ina, ai mu kasa mu da tsere mu, addu'a mu shine Allah ya zaɓa mu mafi alkhairi. Duk wanda Allah ya ba mu, alhamdulillah.
To muna godiya. Wannan bawan Allah ya yi zaɓen sa ƙarfe 10 ya zo kuma har ya kaɗa, an tantance shi, ya kaɗa ƙuri'arsa kuma yanzu zai yi gaba. Za mu ci gaba da zagawa da ku domin ku ga yadda abin yake wakana. An yi zaɓe ne?
Ana ne. Ba an yi ba, ana yi.
Za ku ce wani abu ne? Kuma a wannan mazaɓa dai na ga ba laifi mata sun ɗan zo. Na ga mata da dama. Assalamu alaikum. Ya na ga nan ba layi ko ku gama ne? Bari in ɗan zagayo. To ga dai wannan kamar wancan ma na ga nan wajen suna zaune dai ban ga suna wani abu ba. Ya sunan malamar? Malama Rumaisa. Wannan akwatin ya na ga ban ga layi ba.
An yi layi tun da safe, mun yi wa mutane sun tafi gida, yanzu muna jiran wasu saboda kin san wancan karon ba a fito da wuri ba, mutane suka yi amfani da wannan damar, su ma wannan karon ba su fito da wuri ba. Shi ne matsalar da aka samu.
To kawo yanzu mutane nawa aka yi wa? Mutane 60, kuma akwatin nan mutum nawa ne a ciki? A cikin mutum 1,000 mutum 60 kaɗai aka yi wa. Kina zaton jinkirin da aka samu a wancan lokaci shi ya kawo
Eh, gaskiya na fi tunanin haka saboda wajen 12 su zo suna ta jira, wasu ma a haka suka tafi, shi yasa wannan karon suka ajiye ajandar cewa sai wannan lokacin za su zo.
Ƙarfe nawa kuka fara aiki?
Yau ƙarfe 8:30.
To ina labarin BVAS?
BVAS lafiya ƙalau muke aiki da ita, ba wata matsala.
To ga wannan akwatin su dai ana yi, gashi nan BVAS ɗin na ga ana tantance wani. Za mu ɗan matsa mu ji ko suna da matsala da BVAS ɗin. Ko an samu matsala ko ba a samu ba. Sannu da aiki. Ya BVAS, akwai matsala ko babu? Ƙarfe nawa aka fara aiki a wannan mazaɓa? A wannan akwati? Kuma mutane ya zuwa mutane?
Da yake wancan zaɓen shugaban ƙasa an samu matsala ba a zo da wuri ba, shi sa mutane ba su fito da wuri ba.
Ban ga wannan cubicle ɗin da mutum ya zai ɓuya ya dango ya zaɓa abin da zai zaɓa ba.
To, mun samu issue ne na mai gadi da bai wannan ba a ciki dama muke so mu sa, shi sa ba sa cikin aji.
A me yasa ba za a saka a nan wajen ba?
A cikin dama ana so ya zama a private ne.
Eh, to yanzu a ina suke zuwa su dangwala abu? Ina shi abin cubicle ɗin?
Ba a sa ba.
Kun an ba ku ko ba a ba ku ba? To shi ma nan wajen wannan cubicle ɗin abin sirri da mutum zai je ya saka ba su da shi. Wannan dai an tantance shi, gashi nan za a ba shi ballot paper ɗinsa kuma ya je ya yi zaɓen. Wannan akwati ta ce mutum kusan 1,000 ne, amma kawo yanzu dai mutum 60 suka yi wa. Ƙila kuma sun ce yana alaƙa ne da abin da ya faru a lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Kamar yadda na gaya muku, wannan mazaɓa ta biyu a wannan lokaci dai na ga akwai jami'an tsaro, ba laifi an zuba su da dama. Gashi nan maimakon wannan ɗan cubicle ɗin a nan zai je ya dangwala. Gashi nan yana ware abin, ga ink ɗinsa, zai zaɓi wanda yake so kuma ya je ya jefa. Za mu nuna muku yadda abin yake.
To bisa ga Dukkan alamu mun sami wakilinmu Ilyasu Kasimu da ke birnin Jos. Ilyasu, kana jin mu? Ilyasu, kana jin mu? Yana ƙoƙarin shiryawa. Ilyasu Kasimu wakilinmu kenan da ke birnin Jos yake shirin shigowa wannan dandali. Kana jin mu ne, Ilyasu?
Kamar yadda kuke gani, ina nan cikin birnin Jos, tsakiyar Jos, wato layin masallacin Juma'a kenan. Kuma na ɗan zazzaga da safe inda na gani wa idanuna irin yadda mutane suka fito. To a yawancin wurare dai gaskiya mutane ba fito ba. Na ma babu wasu wuraren inda na tadda matasa suna buga wasan ƙwallon ƙafa da sauran wasanni ire-iren waɗannan. Wasu sun gaya min sun fito tun asuba kuma tun sassafe sun kaɗa ƙuri'unsu. Da yawa dai suna nufin in sun gama za su je su shirya su fito su kaɗa ƙuri'unsu. Amma kamar yadda kuke gani a nan ina kan layin masallacin Juma'a Street kenan, ga wani mazaɓa a kusa da ni inda mutane sun fito suna ainihin kaɗa ƙuri'unsu. Gaskiya dai a nawa ganin zan ce ba kamar yadda aka fito zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya ba. Gaskiya mutane ba a fito ba sosai, wasu mazaɓun ma mun je ba kowa. Amma nan gani dai a wata mazaɓa kuma zan samu in ga menene zan ji daga bakin su masu gudanar da zaɓe a wannan ita mazaɓa, mu ji ya abin yake. Salamu alaikum.
Sami wakilin
Ranka ya ban san ko za ka iya magana da mu ba.
Maiduguri tana ƙoƙarin shiryawa, zuwa anjima za mu dawo gare.
To amma kawai dai muna so mu san yaya yanayin fito mutane nan gurin da suke. Eh, kaman ku agent ne ko menene ku? To ya yanayin fitowar mutane kuke gani?
Gaskiya da sauƙi, jama'ar ba su fito sosai ba.
Okay. Yau a naki kirgen kin ga kan mutane nawa suka fito?
Wakilin mu Husaina Muhammad na ƙoƙarin shiryawa, zuwa anjima za mu dawo gare ki, Husaina.
Eh, gaskiya nan kan da sauƙi, jama'a ba su fito sosai ba, sai dai ko zuwa anjima.
Muna sa ran mutane za su fito.
Insha Allah za a fito.
Alhaji Kolomi.
To, kamar nan muna kan titin masallacin Juma'a kenan. Daga can haka za ku ga matasa ne da yawa ga su nan sun fito suna wasan ƙwallon ƙafa, ko da suke akasarinsu ba su kai su zaɓen ba, amma na je na yi hira da wasu matasan da suka kai munzulin su zaɓen, kuma sun gaya min cewa wasu sun fita sun yi zaɓen da wuri, amma da yawansu gaskiya ba su da niyyar ma su fita su zaɓen, saboda in ma na tambaye su babu abin da suke gaya mini. To ina sa ran da zan ci gaba da zazzagawa in ga yaya al'amarin yake, shin mutane sun fito din. Kamar dai da na faɗa, kacokan wato zaɓen shugaban ƙasa an fi fitowa, shi ya fi mutane. Wannan kan gaskiya mutane ba su fito ba, kila ko sai can jima mutane za su fito.
Yawa, to Ilyasu, ban san ko kana ji na ba, kana ji na, Ilyasu?
Mu je can. Yawa, na gode sa. Thank you. A yare ce ba zai magana ba, ga su Baraka sun yi magana da
Ilyasu, kana ji mu?
Mu je can gurin. Wannan kana mata magana tana.
To bari mu koma ga wakilin Mubarak a Husaina Muhammad a garin Maiduguri, jihar Borno. Husaina, kina jin mu?
Eh, ina jin ku, ina jin ku.
Yawa, to Husaina, barka da warhaka. Muna wannan dandali na Naji Na Gani. Me kika ji kika gani a Maiduguri, babban birnin jihar Borno?
Eh, kamar dai yadda kowa ya sani, a babban birnin Maiduguri a yau jama'a sun fito suna kaɗa kuri'unsu kamar yadda suka yi a lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Kuma kamar yadda na gani a cikin shirin Naji Na Gani, kamar yadda muka gaya wa mutane Naji Na Gani, mutane sun fito cikin kwanciyar hankali. Idan kuka lura ta can wajen akwai jami'an tsaro da suke ba da tsaro kamar yadda suka ba da tsaro a lokacin da aka gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa. Kuma za mu iya cewa komi yana tafiya cikin kwanciyar hankali, cikin lafiya kalau a cikin wannan mazaɓa. Kuma idan kuka lura, wannan titi da nake nuna muku titi ne wanda ya ɗauki hanyar kasuwa ta babban Maiduguri, wanda a kwanakin baya ya samu gobara.
An kuma rufe wannan hanya, amma duk da haka dai mutane suna takawa da kafa, suna fitowa, suna zuwa don su zo su kaɗa ƙuri'unsu. Idan kuka lura, a wannan mazaɓa dai babu mutane sosai. To ko za mu iya cewa mutane sun riga da sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu ne sun koma gida, ko kuma mu ce mutane ba su fito ba? Amma bari mu ji daga bakin ɗaya daga cikin wakilan zaɓen, mu ji shin mutane sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu ne sun koma gida, ko kuma kawai yau ɗin ba a sami fitowa kamar yadda aka fito a lokacin zaɓen shugaban ƙasa ba ne. Ya sunanka? Ya sunan wannan mazaɓa?
Alhaji Kolomi Mai Kanti.
Alhaji Kolomi Mai Kanti. To sunan wannan mazaɓa dai Alhaji Kolomi Mai Kanti. A wannan mazaɓa kuma, kamar yadda na gaya muku a baya, babu mutane sosai. So za mu ji daga bakinsa, mutane sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu ne sun koma gida, ko kuma ba su samu daman fitowa ba ne?
A mutane da sun zo sun kara ƙuri'unsu sun koma gida yawancin su, kuma ga sauran ma suna kan zuwa yanzu haka.
To kamar ya kaga yanayin tsaro a wannan guri?
Eh, har ga Allah wurin da akwai tsaro matuƙa, kuma mun yi zaɓe da lami lafiya, ba tashin hankali, ba hayaniya.
Kamar za ka iya gaya mana akwai wani bambanci da ka lura da shi a lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma wannan na gwamnoni?
Gaskiya ba bambanci, komai da an yi shi akan tsari, kuma an yi komai akan
Ya yanayin masu fitowa, kamar suna wani ƙorafi da kuke ji, ko kuma babu wani ƙorafi da masu fita zaɓe suke?
Ko ɗaya akan zaɓen nan ba.
To masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, kamar yadda kuke gani, mutane dai sun riga sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu sun kuma koma gida suna jiran abin da zai kasance. A ci gaba da sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka, za mu ci gaba da kawo muku abubuwa yadda suke wakana a wannan zaɓe na gwamnoni da 'yan majalisun jiha. Za kuma ku ci gaba da kasancewa da mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da ke wakana.
To wakiliyarmu Husaina Muhammad kenan daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Mun gode Husaina, za mu sake dawowa gare ki idan za ki nufi wata mazaɓa daga nan domin mu je ki tafi tare da mu mu je mu gani. Mun gode.
To daga nan zan ƙara gaba in je wata mazaɓa mu ji kuma ya wani mazaɓa, mu ji ya abubuwa suke kasancewa a mazaɓar da zan je a gaba.
To madalla, sai mun ji daga gare ki.
To sai kun ji ni.
Zuwa an jima kaɗan za mu kai ku babban zauren da muke gayyatar masu sa ido da kuma masu sharhi kan harkokin zaɓe da harkokin dimokuraɗiyya da siyasar Najeriya domin yin tsokaci akan wannan zaɓe da kuma abin da su ma suka ji suka gani bayan zagawa.
Ya zuwa gani?
To kuna dai tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, wannan dandali na Naji Na Gani da ke kawo muku rahotanni kai tsaye daga rumfunan zaɓe a duk faɗin tarayyar Najeriya, kuma da masu sharhi kan harkokin siyasar Najeriya da demokuraɗiyya daga babban zauren mu da ke birnin tarayya Abuja, inda a yau, kamar yadda kuka sani, ba a gudanar da zaɓe kasancewa ba su da majalisun jihohi ko kuma gwamnoni a wannan jiha, a wannan birni. Za mu sake komawa ga wakiliyarmu Baraka Bashir da take wata mazaɓa ta daban a babban birnin jihar Kano, inda ake da mazaɓu da dama, mazaɓu guda wuraren kaɗa kuri'a da ta tafi guda biyu. Suna da mazaɓu rumfunan zaɓe sama da takwas. Baraka, kin bar wancan wuri da kike inda kika yi mana bayani, to ina kika nufa kuma menene kika ji kika gani kawo yanzu a wannan zaɓe?
Eh, na bar wancan mazaɓa ta Red Cross tunda mun lura cewa ba su da wata matsala kuma komi yana tafiya yadda ya kamata saɓanin wancan lokaci. Kawai dai matsalar da suke da ita shine akwai ƙarancin fitowar mutane, wanda kuma yana nasaba da A lokacin zaɓen shugaban ƙasa.
To ga wakilinmu Ilyasu Kasim yana Za mu gare ki
To, masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga dai na sake dawowa na nan wata mazaɓa A nan kusa da babban masallacin Juma'a na cikin garin Jos, inda mutane suna nan suna ta kaɗa ƙuri'a, suna wato wasu ma sun riga sun kaɗa, sun riga sun tafi.
To, babu damuwa.
To, ga ni da wani bawan Allah, za mu ji yaya abin ya kasance a wannan mazaɓa. Ranka dai, ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum. Sunana Muktar Ibrahim. Ina zama a anguwa Abba na Shehu.
To, a nan wani kana taka wata rawa ne ko kawai kai mai kaɗa ƙuri'a ne? Tun yaushe ka kaɗa ƙuri'a?
Eh to, na farko gaskiya ni mai kaɗa ƙuri'a ne a wannan mazaɓa wacce ita ce 29 Abba na Shehu. Sannan na biyu kuma, a matsayina na jagorori a cikin wannan al'umma, muna ƙoƙarin kar a samu damuwa, kar a samu rashin fahimta, kar kuma a samu yanayi na rashin bin doka. Sannan kuma muna ƙoƙarin mutane su zo su yi zaɓen nan saboda 'yancinsu ne. Idan sun yi zaɓen nan sun sai wata shekara. To, kar ya zamanto ba a yi zaɓen nan da kai ba kuma kai ta ciza yatsa kana ganin kuma an zaɓo maka ne, amma in ka fito ka yi, kai ne ka zaɓo.
To, ya yanayin fitowar, an fito ɗin?
To, fitowa gaskiya alhamdulillah, don tun lokacin da na fito ma kaman ƙarfe 8 ko 7:30 ni na zo na samu layi a wannan mazaɓar tamu. Abin da na lura da shi shine ita na'urar da ake aiki da ita, BVAS, wacce take tantance mutane, kamar tana da sauri. Saboda mutum ya zo ko mutum uku ne ko biyar, sai kaga ta yi aiki a kansu sun juya. Kuma hakan ana ta encouraging mutane akan cewa su zo su yi zaɓen nan don 'yancinsu ne, 'yancinsu ne su zaɓan ma kansu shugabanni da suka dace.
Amma kana ga mutane na ba da haɗin kai ko in za a kwatanta da na shugaban ƙasa, ya yanayin fitowar?
Eh, gaskiya za mu iya cewa a inda za ka zo ka kalli crowd, in mun ce na shugaban ƙasa, don irin yanzu za ka ga layi. Amma a wannan babu layin, amma kuma akwai nazarin da muke yi muna tsaye, za ka ga mutanen suna so suna tallying da numban wayancan masu layi, ko za su zo ne uku, huɗu, biyar. To an aka sallame su, wurin ma za ga ya ɗan yi shiru, amma kuma an jima za ka sake ganin wasu uku, huɗu ɗin ko biyu ko wani abu sun fito. Wani kuma za ga ma ya zo yana neman ina ne mazaɓar shi da sauransu. To in ya tambaya, mukan ɗan duba katin shi, yana guri mazaɓa kaza ne, mu ce to nan ne kake aiki ko ai za ka yi zaɓe da sauransu.
An sami inganci kenan game da wancan da zaɓen shugaban ƙasa.
Gaskiya akwai, gaskiya akwai, because ko ni da nake maganan nan, a na shugaban ƙasa ni na'urar ta iya ƙin gano hannuna sai da aka gwada fuskata, ma'ana aka scanning fuskana. Amma a wannan ina saka yatsa na ya kama. So irin wannan ya sa abin kamar ya inganta, ayyukan suna tafiya da sauri, kuma akwai fahimta tsakanin agents da security da ma'aikatan INEC. Kowa ka gaya mai ga yanda ya kamata ya yi, yana yi, kuma kowa yana iya kowa gyara don a fahimci juna kuma a yi lafiya. Su ma masu zaɓe kuma yanda ake coordinating ɗinsu suke zuwa gurin shi ma alhamdulillah.
Babu dai wata mushkila a wannan mazaɓa?
Gaskiya babu wata matsala. Abubuwan
Za a kwatanta da shi.
Gaskiya ga maganan da shugaban hukumar zaɓe ya yi na cewa za a yi gyara, to tabbas mun ga gyaran, mun gan shi, kuma an yi abin da ya kamata gaskiya sosai. Saboda BVAS din yanzu idan ka zo, in just some few seconds za a tantance ka, za ka yi zaɓen ka, in one minute ka gama abin da za ka yi. That's why ya zama crowd din is not much. So muna ba da gaskiya wannan ɗinmu ga hukumar zaɓe cewa gaskiya sun yi ƙoƙari, kuma insha Allah za a samu zaɓe mai inganci fiye da yadda ake tunani. Allah ya ba mu sa'a.
Sosai. To, ba wasu bayan Allah kenan suke bayyana yadda suka ga al'amarin ya kasance a nan a wannan mazaɓa da ke tsakiyar birnin Jos. Gaskiya dai in kun duba za ku ga mutane da yawa sun fito, kuma ana ci gaba da gudanar da zaɓe babu wani mushkila, babu wannan. Ko da shike wasu mazaɓun muka je za ka ga mutane kaɗan ne, amma irin mazaɓa irin wannan mutane na fitowa sosai sosai kuma suna kaɗa ƙuri'unsu, babu wata mushkila. Sai da shike ga mata Bari mu hira da wata baiwar Allah mu ga ita ma.
Ko za a yi hira da ke? Yake dan juya bayan abu. Yawa, mai da shi baya.
Hajiya, assalamu alaikum. To ki gabatar mana da kanki mana.
Sunana Maimunatu Sa'adu Abubakar.
To ya kika ga yanayin fitowar mata wannan zaɓe?
Gaskiya mata sun ɗan fito, amma an ɗan samu delay kaɗan. Wani guri sun fito, wani guri kuma suna fitowa anjima. Sun fara kuma fitowa ma kaɗan kaɗan yanzu.
In za ki kwatanta da zaɓen shugaban ƙasa, yaya yanayin fitowar mata?
Gaskiya yanayin fitowar mata ba su fito yanda muke so ba. Ko ba gaskiya ba ne, saboda yanayin yanda aka samu. Da mun yi musu alƙawari za mu shiga gida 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 gida, ko ba haka ba, mu yi door to door. To hakan bai samu ba. To kuma har ga Allah dai duk da haka ba mu karaya ba, mun sake bin su da safen nan, mun ce dai kar su bi magi da gishiri, su fito su yi zaɓe. To muna sa hope ɗin za su fito insha Allah, kuma ba mu da wani karaya ko wani tunanin cewa ba za mu yi nasara ba, da izinin Allah za mu yi nasara.
Da wata mushkila ba cikin wannan?
Gaskiya ba wata mushkila, har ga Allah mutane sun ba da haɗin kai, ana yin zaɓe cikin kwanciyar hankali, ba wata matsala.
Ilyasu, ban san ko kuna ji na ba.
Tsaiko da ake samu game da kayan aiki ko wani abu?
Kamar kayan aiki wani iri?
Wannan yin zaɓen haka, kamar su wannan na tantancewa da sauransu.
A wannan ba matsala gaskiya.
Mutane suna zaɓen su.
Wallahi ba wani matsala.
Mun gode.
Yawwa, ni ma na gode.
To wannan ita ce mazaɓar da take bakin masallacin Juma'a Street nan cikin garin Jos, kuma kun ji abin da mutane suke ta faɗi. Na yi magana da wasu agents agents, kuma in kun duba haka za ku ga wato zaɓe yana gudana ba wani mishkila, ba matsala, kuma kowa yana ya fito dai ana ta ƙoƙari a kaɗa ƙuri'a. To kana da abin da aka ce ne? To gabatar mana da kanka.
Sunana Naziru Sani.
Kai ne?
Ni ina Abba na Shehu Ward ne. An zo an raba ma mutane kuɗi. Shehu Bala ya bayar da kuɗi a buhu buhu, ba ma cash.
Eh to ka yi haƙuri, wannan ba irin bayani ba ne da muke so mu ji. Ko da suke wani bawan Allah ke ne ke gudana, ga wasu ma bari mu samu tattauna da su. Dan kai daɗe, ya magana. Ai sai ka ɗauka wannan abu.
Faɗa man Bala, kar ka damu.
Ya ka ga abin ya gudana?
Ka ce kawai yayi kyau, shi kenan.
Ya yi kyau, sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya zaɓa mana mafi alherin abin da muka zaɓa.
Ba wani mushkila?
A insha Allah, wallahi ba komai sai alheri, kuma muna kyautata zaton alheri. Albarka Alkur'ani.
Mun gode sosai sosai. To abin da yake yakan kama kenan a wannan mazaɓa. A ranka dai ban san ko kana da abin da zaka ce ba kai ma game da ka kaɗa ƙuri'a taka.
Eh, na kaɗa ƙuri'a ta, kuma dan Allah ina kira ga jama'a, wanda bai fito ba dan Allah ya fito, saboda idan baka fito ka yi zaɓe ba, kada ka ga ba a ma aiki ba ka ce za ka yi zagi ko ka riƙa faɗan maganganu. Idan ka yi voting kuwa, idan har ka fito ka ce ba a maka abu ba, kana da hujja, amma baka fito ka yi zaɓe ba, ba za ka zo ka ce wa muta ka riƙa zagi kana cewa ai ba a ma aiki ba. Kaga ko a gun Ubangiji, idan dai baka yi zaɓe ba ka fito kai zagi, wallahi ba shi da haƙƙi wanda kake zagin. Amma idan ka zaɓe shi kuma ya zo bai ma aiki ba, to ka gani Ubangiji zai iya saka maka. Don haka don Allah a fito, kar a ce ba za a yi zaɓe ba, a fito a yi zaɓe, domin a haka ne za ku cire wanda kuke so wanda zai muku aiki. Domin a baya idan kun ga kun zaɓi wanda bai muku aiki ba, to a yanzu ne za ku iya zaɓen wanda ya muku aiki. Shi kanshi wanda za ku zaɓa ɗin zai tabbatar da cewa ganin aikin da wancan bai yi ba shine ya sa kuma kuka ce kuke son shi, saboda ku tabbatar da cewa zai muku aiki. To don haka don Allah a fito a yi zaɓe, kuma na ga mutane suna ɗan fitowa, alhamdulillah, kuma ana ta yin abu a cikin kwanciyar hankali. Kowa ya zo ya zaɓen shi, zaka gani da farin ciki yake tafiya gida. To ba mu san dai wa ya zaɓa ba, amma mun san dai ya zaɓi wanda yake so ne.
To dai yana tafiya babu?
A komai na tafiya, saboda na to tun daga Azurfa, kuma na zo su 'yan tifa, su nan Alika Zaure, gashi yau na gangaro nan har masallacin Juma'a, kuma na ga duka yadda mutane suke yanayin movement ɗinsu, kowa ya zaɓe yana cikin farin ciki, kasancewa kowa ya yi zaɓen shi ne a cikin kwanciyar hankali, kuma ya zaɓi abin da yake so, ba wai an tilasta shi ko kuma a wani ɓacin rai ne ya sa shi ya yi zaɓe ba. Don haka Mun gode jama'a, dan Allah kar a ce za a zauna a gida. In ka fito kwata-kwata ba za ka wuce minti 15 ba ka yi zaɓen ka ka tafi. Don haka mun gode, mun gode jama'a, a fito a yi zaɓe.
To mu ma mun gode sosai sosai. To wani bawan Allah kenan yake faɗar ra'ayinsa a wannan mazaɓa da take bakin wato layin masallacin Juma'a Street. Kuma kamar yadda kuke gani, zaɓe yana gudana lami lafiya. Za mu ci gaba da zagawa domin mu gane wa idanunmu al'amura da suke gudana. Cut. Cut. Khalid.
Wakilinmu Ilyasu Kasimu kenan a birnin Jos, shalkwatar jihar Plateau. Kuna tare ne da dandalin da ke kawo muku rahotanni kai tsaye a birnin tarayyar Najeriya yau da ake gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma na 'yan majalisun jihohi a wannan dandali na Naji Na Gani. Muna kai ku domin kuma ku ji ku gani da kunnuwanku ku kuma ganewa idanunku. Nan zuwa an jima kaɗan za mu mai da ku ga abokan aikinmu da suke zaurenmu na tattaunawa da masu fashin baki da masu kula da lamura akan harkokin siyasar Najeriya da kuma demokuraɗiyya. Kafin nan za mu ɗan ja birki nan, zuwa anjima mu sake shigowa. Salamu alaikum, sai ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Murya Amurka a wannan dandali na Naji Na Gani, inda za mu ci gaba da kawo muku rahotanni kai tsaye akan wannan zaɓe har zuwa lokacin da za a sanar da sakamakon zaɓe.